Kafin mu ci gaba, malam mai gabatarwa ya samu ibdali a wajen gabatarwa. Ya ɗauki sunan malami na ya bani, sai kuma ya ɗauki sunana sai ya ba malamina. Za ku ga na ce to lalle yau an samu wani irin yanayi. To malam, Allah ya saka maka da alkhairi. Kamar yadda aka sani, wannan taro ne na 'yan uwa mata wanda duk abin da ya shafe mu, ya shafi addininmu da tarbiyyar 'ya'yanmu yana hannunku, ku iyaye mata. Ni ba ni ne zan gabatar da karatu ba, na rako babban malami na Sheikh Nura Yar Aduwa As-Salafi, limami na masallacin Makera Estate kuma shugaban mu'ashara. Wannan mu'ashara, in baka fahimta ba, ma'ana zamantakewa, marriage guidance and counseling a yaran naku kenan. Haka kuke jago, marriage guidance and counseling. Wato shine shugaban ƙungiya ta sulhin zamantakewa aure na jihar Katsina gaba ɗaya. A lokacin da aka ce zan zo wannan gari don in gabatar da darussa na da'awa, to ni kadai ne. Na ce to aikin ya fi ƙarfi na, domin an ce mun garin Doma gari ne na malamai da kuma waɗanda suka mai da hankali a kan karatun addini. Wannan ya sanya a na tafi har jihar Katsina, na ɗauko malam daga jihar Katsina. Na zaga yankin Filato, na ɗauko Dr. Ibrahim Idris Daru Sa'ada. Muka ɗauko mutum guda a Funtuwa, Sheikh Hassan Almisiri. Duka gaba ɗaya na yau Abuja da su. To yau da asuba sai muka yau nan, ga ma wani daga jihar Naija. To wannan zai nuna ma musuluncin nan guda ɗaya ne kuma Allah ake mawa. Dangane da abin da ya shafi zamantakewa aure da ƙalubale, wato Bahaushe yana cewa dillalin wada shi ya san kuɗin jariri. Yauwa, malam ya gane Hausan nan. Dillalin wada shi ya san kuɗin jariri. Yauwa, wato ai mun dai san wada ko? To wanda yake sayar da wada, in ka kawo jariri ka ce mai kuɗi, zai yi. An gane ko? Abin da nake nufi shine kowa da wurinsa. Mai dogon baki ya sha ruwan tulu, ya ce kowa da wurinsa. Yaya wannan Hausa? To Allah ya taimake mu. Da yake malam shi aka haifa a gida Katsina, ya fi ni jin Hausa. Ni an haife ni ne a garin Kaduna, inda Hausa ba sosai ba. So ala hal, malam masani ne akan fannin abin da ya shafe ku. Wannan yasa na ce shi ya gabatar da wannan karatu, ne kuma in masha addu'a in tashi in yi nan je in ta kiran waya. An fahimta ko? Yawwa, ina da amare guda huɗu in ta waya da su. To Allah ya taimake mu, Allah ya kara albarka. Zan danka ku hannun malam ya ci gaba da karatu, ni kuma in koma waje in ta waya da amare.
ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. ما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yau muna 14 ga watan Safar, Hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina, shekarar hijira tana 1447, wanda ya daidai da 8 ga watan 8 shekarar miladiya 2025. Muna gode ma Allah ta'ala da ya kawo mu a cikin garin Doma a jihar Nasarawa a tarayyar Najeriya. Muka taru masallaci ɗakin Allah inda aka tara iyaye mata na wannan gari na Doma domin gabatar musu da wa'azi na addinin Musulunci. Kuma ni ɗaya daga cikin almajirai na wannan tawaga da muka taho mu biyar, aka ce ni aka ɗora ma alhaki in yi lakca ta mata, ba don komi ba sai don saboda abin da aka gani ina ɗaukar nauyi na sha'anin gyaran aure a Najeriya. Muna fata yanzu haka a jihar Katsina, in Allah ya tabbatar da al'amari, za a naɗa ni sarkin auren sarkin Katsina. Sarkin auren sarkin Katsina in Allah ya yarda. Dalili kaushi ne, wata cibiya ce gare mu a jihar Katsina, wanda ni ne ciyaman na aure na jihar Katsina, kuma yake nema ya zama ciyaman na aure na Najeriya. Ita wannan cibiya da nake jagoranta sunanta Al-Mu'ashara Marriage Guidance and Counseling Foundation Katsina. An mata take kuma da ƙungiyar wayar da kai da gyara zamantakewar aure ta jihar Katsina. Muna ƙoƙari yanzu jihohin Najeriya, musamman na arewacin Najeriya guda 19, muga cewa kowace jiha ta buɗe irin wannan cibiya ta wayar da kai da gyara zamantakewar aure. Kafin in je zuwa ga muhadara ta mai taken shawarwarin zamantakewar aure ga iyaye mata, shine sunan muhadari, shawarwarin zamantakewar aure ga iyaye mata. Kuma na yi la'akari da wannan muhadarar ne hangen galibin wa'anda ke nan matan aure ne. To shi yasa ban tsaya bayani in yi muhadarar game da ya ake aure, ya ake neman aure, ya ake zance, ya ake ɗaura auren, ya ake tarewa ango da amarya. Duk kunan kun wuce wannan, ku masu digiri ne. Yanzu kawai sanwar ta nuna, girki kawai kuke ɗiba. Da kamata ya mutu kai tsaye a gidan miji mu ci gaba da tattaunawa. Ita wannan cibiya, in dawo gare ta, mai yiwa ƙila nan garin jin bayanin yadda wannan cibiya take, wa'annan manyan malamai da suka sauke mu sai tunanin kafa irin wannan cibiya garin Doma. Wannan cibiya mun gina ta 2016, yau shekara 9 cikin ta 10. Muna ƙoƙari a cikin Najeriya hada wajen Najeriya. Babban aikin ta guda biyar ne. Mun gano abu biyu ke jawo mutuwa aure, duk wani abin da ba su ba ɗan uwansu ne. Na farko, jahilci kan auren. Da dama ba a ma san auren ba. Maza na aure ba su ma san auren ba. Mata ana masa aure ba su ma san auren ba. Wannan abin ya zama ummul aba'is na kashe aurarraki da yawa da kuma auren da ake zama ba daɗi. Na biyu shine bin son zuciya. Bin son zuciya an sani an take sani. Mijin mai ilimi ne, amma gidan shi azzalimi ne. Matan na zuwa Islamiyya, ta san aure, amma ba ta biyayya. To wannan abin shine ɓangare na biyu mafi yawa shi ke kashe aure, shi ke sa gidan aure ba daɗi. To sai muka sama ƙungiyar aiki biyar. Aiki na farko, wayar da kan ma'aurata yadda ake zaman aure. Kamar ku kenan wa'anda ku riga kun yi auren, a wayar da kai A ilmantar da ku yadda ake zaman auren don ku gyara gidajenku. Na biyu, 'yan mata da samari wa'anda su ba su riga sun yi aure ba, to su kuma a ilmantar da su kafin aure. A ilmantar da su kafin aure don su shiga gidan miji bisa ilimi. Kamar yadda mai Ahalari ya ce, wala yahillu lahu an ya fa'ala fi'ilan hatta ya alama hukumar lahifi. Bai halasta ga mutum ya aikata wani aiki har sai ya san hukuncin Allah a cikinsa shi aikin. Bisa wannan sai muke wayar da kan 'yan mata da samari kafin a yi masa aure a ba su horo. Abu na uku da wannan ƙungiya take yi ko cibiya, sulhu a tsakanin ma'aurata, shiga tsakani don a gyara saɓani tsakanin mata da miji, don a rage zuwa kotu kuma a rage shigar da iyaye, saboda yana kawo zubewar mutunci. Miji ya zanna gaban baban matarsa, gaban innan matarsa, ya mai da magana, ta mai da magana, duk sirri ya fita, a kama ma juna kallon kallo. Ko ka koma gida da matarka, babanta na kallon ka da abin, innatta na kallon ka da abin. In matarka ce aka yi rikici da kai, aka yi zama da iyayenka, ko ka koma da matarka, iyayenka na kallon matarka da abin. To amfanin wannan cibiya ta zanna da ma'aurata a daidaita, a gyara tsakaninsu, su koma ba wanda ya ji ba wanda ya gani. Abu na huɗu, wannan cibiya tana yin aiki na huɗu shine tana yin haɗin aure, tana yin zaɓin mata da miji. Idan mace na son miji, za ta kawo ma wannan ƙungiya bayananta, a rubuta suna, shekaru, ilimi, adireshi da komi naki. Kina son miji iri kaza, mu za mu baki miji, Hajiya Delu. Shi ma saurayi wanda ke son aure ko ma magidanci mai son ƙari, shi ma sai ya zo, malam ina son in ƙara aure ko ina son mata, ni saurayi ne. Kai ma a ɗauki bayananka da bayanin sunanka, shekararka, iliminka da komi naka. Shi kenan, kuma kai bayanin irin wadda kake so. To kaga za a samu mata da yawa, maza da yawa. To sai mu bincika duk wanda muka ga da wannan da wannan akwai alaka wurin ra'ayinsu, sai mu kirawo ta, sai mu kirawo su, him him, sai mu haɗa su. To da haka a jihar Katsina mun haɗa aure bai lissahuwa. Ana can ana ta haihuwa, ana sumɓulo yara, sumɓula sumɓula. Wasu kuma yanzu haka an haɗa ana ta soyayya, an yi nisa. Wasu kuma yanzu an tsaye da magana aure, auren kawai za a yi. Aiki na biyar da wannan ƙungiya take yi ta mu'ashara shine tana wayar da kan masu neman aure mata da miji, da iyayen ɓangaren guda biyu, da limaman da ke ɗaura aure, mahimmancin kiwon lafiya na tsakanin wa'anda za su yi aure. Mun sani alhamdulillahi, duk in za a ɗaura aure sai an ba liman takarda asibiti, musamman ciwon sida HIV AIDS, da ciwon sikila wato genotype, da kuma ciwon hanta hepatitis. To wa'annan su ne manyan gwaje-gwaje guda uku. To mu muna ƙara ƙoƙari muna kai su har guda takwas. Daga cikin wa'annan guda takwas, na huɗu muna wayar da kai game da gwaji na STDs, wato ciwukan da ake ɗauka wurin mu'amalar kwanciya. Wani zai yi aure na da ciwukan sanyi da ciwuka wa'anda in ya kwanta da matar da ya aura zai sanya mata, ko da ba ƙanjamau ba ne. Ita ma wata matai tana fama da ciwuka, duk mutumin da ya aure ta zai ɗauka. To muna wayar da kai a samu wannan gwajin. Na biyar cikin gwajin da muke badawa a yi shine gwajin ƙwaƙwalwa.
Shine gwajin hankali. Akwai namijin da mahaukaci ne, amma da rigar shi da wando da hula. Ba lalle ku gane mahaukaci ba ne ku, sai ran da haukan ya motsa. Mai littafin ta'alimi Malam Zarnuhi yana cewa wal jununu fununu, hauka ɓangare ɓangare, hauka fanni fanni. Akwai wanda yana hauka amma bai bugu, bai cizo, bai bi da gudu, amma haukan shi na tashi jefi jefi, ko kuma sai wanda yake mu'amala da shi zai gane wani na da mentality. Haka na akwai 'yan mata wa'anda ba su da hankali cikakke, amma ba za a gane ba sai an auna. Sai ku wanda ya saba mu'amala da matai zai gane cewa ba ta da hankali cikakke. Gwaji na shidda shine gwajin shaye-shaye, saboda an jarabci maza da mata yau da shan kayan maye. Wasu na shan ƙwayoyi, wasu na shan abin ruwa, Benylin, kodin, wasu na shan wiwi. Mazan da mata sai wa'anda Allah ya tsari. To in kika auri miji mashayi, yana shan ƙwaya, yana shan wiwi, yana shan kodin da Benylin, dukan tsiya zai dinga yi maki, ya zage ki, ya zagi iyayenki, bai dawowa sai sadda ya ga dama, da ya zo ya ta bacci, ya ta kullum wulakanci, saboda kan shi ba shi kaɗai ba ne. Ita ma haka nan matai. To shi ma na da kyawo yin wannan awan na shaye-shaye. Sannan ɓangaren mata akwai awo na ciki. Awo na ciki, saboda wasu matan suna ɗauko ciki daga waje sai su yi aure su haihe shi gidan. Ba lalle ba ne wanda zai aure ya gane mai ciki. Kuna gani ku mata yanzu fa, mace na iya samun ciki tana gidanku, ba ku ganewa da wuri, sai abu ya kai hatta mace mai ciki ma wani lokacin ba ta gane shi, sai ya mame ta, kina da ciki baki ma san da shi ba, hakke kanki mun sha ganin wannan. Sai lokaci ya yi wata ɗaya, wata na biyu, sannan ki ankara wai ashe kina da ciki tun wata 2. To ke mai abin ne bare kuma wanda zai aure ki? Maza da yawa sun san alamun mai ciki ma. Yanzu shi wani saurayin in ya zo auren yarinya ya ga ta yi bulbul, ta yi jajir, cewa zai mai ƙoshi ce, nan ko kila ta ɗauki kaya. In ya ga ciki ya haka ya ce kai tana shan ruwa, shi kila bai san. Wallahu musta'an. To wannan abin da ya guda biyar a taƙaice su ne abin da wannan cibiya take ƙoƙari tana wayar da kan mutane. Muna yin samina irin workshop haka na watan Oktoba, Nuwamba, Disamba, wanda za mu tara mutane kamar 250, maza da mata, amare da angwaye, a ɗauki satuttuka, a ɗauko ƙwararrun malamai a jihar Katsina da wajen jihar Katsina. Shi Sheikh Ibrahim Aliyu Kaduna yana cikin malaman da ke gabatar da kasida a duk shekara, ko shekarar bare ya gabatar, bana ma zai je ya gabatar da wannan kasida. In an gama za a yi jarabawa, makaranta ce, a yi jarabawa tambaya 16. Shi yasa zan ba malam takaddun jarabawa ma na zo da su, kun gansu nan, na zo da takaddun na jarabawa din. Akwai takaddun jarabawa ga su malam, shi ma malam ya gani, kuma za a ba mata su gani tambayoyin jarabawa da aka yi a lokacin wannan samina. Duk wanda za a yi ma'aure sai ya ci jarabawa. In ka faɗi to baka da mata. In kika faɗi kina gani angonki zai koma. Wanda kuma jarabawa to shi za a ba mata. To wannan ana yin jarabobi da ake yi don gwaji ga wanda aka yi mawa. In an gama kuma akwai takardar certificate, shaida da ake ba duk ɗalibin da ya gama lahiya, cewa wannan ɗalibai ko wannan ɗalibin ya samu horo makarantar aure, ya san me aure, ga takardar shaida. To yanzu Chief Joji CJ namu Justice Musa Ɗanladi Abubakar da sauran wakilanmu na majalisar jiha kenan suna mana ƙoƙari yanzu haka a jihar Katsina.
So ake ya koma doka. Duk wanda za a yi aure sai ya kawo takardar makaranta aure. Ba mu ƙara yadda a ɗaura ma jahili aure. Yanzu akwai mai haɗa wutar lantarki bai ilimi ba, akwai mai tuka jirgin sama bai ilimi ba, akwai mai yanka ciki ya tiyata bai ilimi ba. To sai aure. Aure ne ba takardar biredi. To ba mu ƙara yadda jahili ko jahila, duk kina son aure ki karatu, ki san aure sannan mu baki miji. Kana son aure saurayi, ka yi karatun aure sai ka kawo shaida. Nan gaban Allah ya da jihar Katsina haka zai koma doka. To har Doma, abin da ya ci Doma bai kyala awai. To don haka mutanen Doma, kahin dokan nan ta zo, wallahi maza ai karatun aure. Shak kusa wannan makarantar. Hadiza, Zainabu, Salaha, Sumayya, Saratu, DJ, Kande, in ba haka baki da miji. Sai kin karatun aure za a baki miji. Allah ya sa mu dace. To bari mu je kai tsaye. Mata, ga shawarwari guda 25 akan yadda za ki mallaki mijinki a zaman aure, ki zanna lafiya, ba boka, ba malami, ba tsafi, hanya ta gaskiya da gaskiya. Ki mallake miji da ƙauna da soyayya, ki zanna lafiya da abinki, ba boka ba malam. Duk matar da ta kiyaye wannan, to da izinin Allah za ki zanna lafiya da mai gidanki. Abu na farko, ladabi da biyayya. Ladabi da biyayya. In na gama zan yi tambayoyi, kuma an ce za ku yi tambaya. Masu iya rubuta su rubutu, waɗanda za su yi da baki za a ba su dama. Ni ma kuma zan yi tambaya. Yau in kika ansa tambaya, in baki da miji zan baki miji ɗan Katsina. Abu na farko shine ladabi da biyayya. Babban abin da mata take mallake mijinta a gidan aure, ladabi da biyayya. Ina yi bari na bari. Ma'ana ki zamo ke da mijinki, in ya sa ki kina yi, in ya hana ki kina hannuwa. Saboda mijinki Allah ya bashi muƙami, shine shugaba, shine jagora a gare ki. Ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa. Mazaje su ne jagorori masu kula da mata, su ne shugabannin mata. Alƙur'ani suratul Nisa ya kuma ce mana fasalihatu qanitatun. Mata na ƙwarai su ne masu biyayya. Abdullahi dan Abbas a tafsirin Imam Al-Qurtubi ya ce su ne muti'atun li azwajihinna, matan da suke biyayya ga mazajensu. To suffa da abin da ake buƙata na farko, ki zama mai biyayya ga mijinki. Duk matar da bata da biyayya, to ba inda aurenta zai ji. Abu na biyu, tsafta. Tsafta. Matar aure, aure bai yiwa da ƙazanta. Dole ki zama mai tsafta gaba da baya, ciki da waje, a gidanki da ke karan kanki. To mijinki zai mu'amala da ke bai jin kyama, bai jin ganin haɗuwar mutuncinki, ƙaunar shi na nan gare ki, sha'awar kina nan gare shi, za ku zanna lafiya, kina da mutunci da ƙima a wurin mai gidanki. Amma muddin kina cikin ƙazanta a jikinki, ƙazanta a sutura, ƙazanta a gida, ƙazanta ga 'ya'ya, to mutuncinki ya zube wurin mai gida. Sha'awar ki ta ragu wurin mai gida, yana ƙyamaki. Miji ya zo kuna magana ya ji kina warin baki, da kin magana ya ji sum bum, azan na lahiya. Miji ya zo kuna mu'amala jikinki yana wari, hamatarki na wari, za ku zanna lafiya? To da haka dole ne mata ta yi tsafta. Ki tsaftace jikinki, ba inda za a ji wari, ba inda za a ga abin kyama, tun daga kai har zuwa ƙasan ƙafa. Gashin kai tun lokaci-lokaci a je wurin masu wankin kai da man wankin kitso, a wanke kai, man wankin kai, a sa man kitso, a yi kitso mai kyau.
Gashi ya zama yayi kyau, yayi ƙamshi, yayi liyaliya, inda mijinki zai sa hancinsa ba zai ji wari ba, sai dai ƙamshi. Baki a dinga buroshi da makilin aƙalla sau biyu a rana, da safe a yi, in za a kwanta bacci a yi. Mijinki bai da ƙyama a bakinki. Ki dinga wanka aƙalla sau biyu a rana. Wanka farkon wuni, wanka in za ki kwanta bacci. Ga sunnonin fidira da annabi ya koyar da al'umma, tsabtace jiki aƙalla ɓangarori guda 10. Akwai wanda na mata ne, akwai wanda maza da mata ne, akwai wanda na maza ne. Ciki akwai wanke baki, akwai yanke akaifa ta kafa da ta hannu, akwai cire gashin hamutta, akwai cire gashin mara, akwai wanke duk tsakanin gabbai da gabbai, akwai shaƙa ruwa da fyacewa. Wannan annabi ya koyar da shi matsayin sunnar fidira. Duk mai hankali lafiyayye zai tsare wa'annan sunnoni don ya zanna lafiya a cikin tsafta. Aure da yawa ya sha mutuwa dalilin ƙazanta. Soyayya da yawa ta dakushe ta lalace dalilin ƙazanta. Kwanciyar aure da yawa an bari, sha'awa da yawa miji ya baji dalilin matarsa na ɗwai, matar shi na ɗwai, kina ɗwai, wa za ki burge? Za ki burge miji ne? To mata a yi tsaftar jiki, a yi kuma tsaftar sutura. Kina da kaya ɓangare biyu, akwai ƙananan kaya na ciki, akwai manyan kaya na sama, dukkaninsu ki tsafta. Mata da yawa ƙananan wanduna da yawa gare ki, siket ɗinki da yawa gare ki, rigan mama da yawa gare ki, bes ɗinki da yawa gare ki. To duk wanda zaki sa yau ki kwalliya, gobe ki wanka ki canza wani, jibi ki wanka ki canza wani. Ba ki zo ki dinga maimaita wando ƙarami da riga ƙarama kullum su ne jikinki, su dahe su duhu su datti su wari. Dole ki zama kin ɗau cututtuka, ƙaiƙayi, ƙurarraji su dame ki. Yau wasu matan saboda ƙazanta sai ya gama tana tsaye bakin titi tana jiran tsallakawa, amma tana susa susa, ƙaiƙayi ya dame ta. Wata kuma ta dinga ƙwanya ƙwanya saboda kwarkwata. To duk wannan bai kamata ba. Bai kamata ba mata ku bari irin wannan yana faruwa. Ga kuma tsaftar gida, tun daga ɗaki bedroom, can ƙuryar ɗaki, a share, a goge, a kakkaɓe, a gyara zanen gado, a sa matasan kai, a gyara dressing mirror, a goggoge, a gyara falo ɗaki, a share, a goge, a goge durowa, a gyara kujeru, a goge komi, kewaye a wanke, a yi mofin, a gyara tsakar gida, a share, a wanke. Ya zama gidanki ko ina cikin tsafta, ba wai gida ya zama kaca-kaca ba. To ki zama mai tsafta a cikin gidanki. Ina fata an gane. Abu na uku shine kwalliya da ado. Kwalliya da ado. Mata ku dinga yin kwalliya ga mazajenku. Amfanin suturinki na ɗinki, kina da doguwar riga, kina da riga da skirt, kina da jallabiya, kina da atamfa, kina da leshi, kina da shadda, kina da kaza. A dinga sawa yau ai wannan kwalliyai, gobe ai wannan kwalliyai, jibi ai wannan kwalliya. Mai gida kullum yana kallon ki yarinya. Kakki yadda ki mai da kanki inna, ki mai da kanki baba, wai dan haihuwa ɗaya, haihuwa biyu, wai kin zama mama. Shikenan kin bar ɗinki mai kyau, kin bar diresin, kin bar kwalliya da ado ga mai gida. Kullum kina nan da tsumma da zane ɗaurin gaba, kin ci mimiye a nan. Sai ga mace ta kwana uku ba ɗan kunne, ba sarƙa, ba 'yan hannu, ba zobe, ba sa agogo, ba sa kaya complete, a sa hoda, jambaki, jagira, a tsuke a gyara, a ɗaura ƙugu, a tattare nan a gyara, duk baki yi. Kina nan cikin gida sai dai ki nan ki shara, ki nan ki sanwa, haka za ki kwana, haka za ki tashi. Ya za a ki burge mai gida?
Gaskiya ce, a gyara. Wallahi mafi yawan mata ba tsuha suka yi ba, ke ke mai da kanki tsohuwa. Matanmu da sun haihuwa ɗaya, biyu, uku, wai ta zama baba. Shi kenan kullum da zane bungujin bungujin. Yau ƙila mijinki yana buƙatar ki sa ƙananan kaya, sai a samo maki wandonki dogo jeans ko tirikwata da rigarki shirt mai matse jiki ta roba, ta ɗinke ta matse ɓumɓum. In yana son hula facing cap, ki samu hula ki kashe. In yana son tubarau, ki sa tubarau. Da ya zo ki ce baby. Kin koma 'yan mata, kin zama 'yan baby. Yana ganin yarinya ga shekaru amma kin koma yarinya. Amma kullum mace kullum ba kwalliya? A'a. Manzon rahama ya ce khairun nisa'i man iza nazarta hasarratka. Mafi alkhairin mata wadda in ka kalle ta za ta faranta ma rai. To in baki kwalliya kika yi ado ba, ya za a ki faranta wa miji? Diresin caɓa ado da kwalliya, mata da yawa ba su kwalliya he za su unguwa. Da sun dawo da a cire a aji, a samu jallabiya ko tsumman gado a ɗaura. To tsumman gado mana, tsumman gado. Wallahi miji na son gyara, ki gyara jiki ki ram, kakki mai da kanki tsohuwa. Na kamata ku dinga ado da kwalliya. Da za ki iya, wallahi da safe kahin miji ya tashi kin yi wanka, kin yi diresin na safe. Da ya tashi za a yi kalaci, kin mai kwalliya irin ta safe, a ci abinci na kalacin safe da kwalliya, ya ce aiki. Da rana kin gama sanwa, kafin ya dawo sai ki sabuwar kwalliya ta rana. Ƙila bari in baki misali a matsayin sahiya, tunda sahiya ce, mijinki kawai sai ki mai ƙila shiga ta irin kamar kayan sanyi, irin wandan nan dogo na roba, riga ƙarama da hula da ɗan takalma kambas. Wannan ha ko da ke ce kamar baba, ba haramun ba ne. Eh? Ba miji baba. Baba. Komanda ba miji. To baba da mijin kina nan, wallahi da sahe ki sa wando tirikwata, ki tsuke nan bum, ki samu ki kashe, ki zo ki ce komanda. Haba. Allah ya ji kanshi, Allah gafarta min. To yayi. Idan aka zo kuma miji ya ce aiki haka da safe, da rana kuma kila ki zo ki kwalliya bayan kin gama abinci kin adana, kahin ya dawo sai ki sabo kwalliya, tunda kin yi sanwa, hayakin sanwa duk ya turare ki, ki sabon wanka, ki gyara jiki, ki kwalliya, kila ki samu riga da siket. Kun san mata ɗinkin dai siket ana yin shi wanda zai yi farfela ya matse kuma ya haka. Nan kuma riga a yi ta matsatsa da 'yan hannuwa figi-figi, nan kuma ya zama duk rabin nan buɗe. To me za ki rihe? Ki rihe mi? Rabi buɗe, rabi rihe. Wa zai gani? Wa zai gani? Allah ya maku albarka. Sai ki rihe, sai ki gyara. Da ya dawo ga kallabi kin ɗaura, kallabin ya ɗauru, ga riga, ga skirt, ga 'yan kunne, ga sarƙa, ga zobe, ga agogo. Yana zowa ya ga sabo kwalliya. Haba, sai ga carbin malam ya faɗi. Wallahi tallahi, murna da jin daɗi. An gama cin abincin rana, an yi fira, an gama, miji ya fita. To kuma yana cikin kurakuran da mata suke yi, kwalliyar dare.
Mafi yawan mata ba su kwalliyar dare. Bari ku ji sirrinta. Wani babban malami har wani abu ya tsara, ana ce mai kakkataka. Kin ji ko? Ta ce ƙwarai. Ta san shi. To ba kakkatakan zan gaya muku ba. A ina so in je kai tsaye zuwa ga mahimmancin kwalliyar dare. Kwalliyar dare mata da yawa na kuskure. Sai ki zo kin wuni da kaya da atanhwa da zane da kallabi, haka kika wuni kuma haka zaki haye gado da tafkeken zane da katuwar riga mai zub da manyan maɓallai. A bai kamata ki hau gado da wannan kayan ba. Dare na yi, kayan miji ya dawo, a ji a yi wanka, a yi brush da makilin, a shafa ma jiki turaren humra, a sa shi wa fifit fifit, a gyara. Sai ki ɗauko kayan bacci. Kayan baccin nan ɗan wando dai kin san shi ɗan ƙarami kamar raga-raga mai ɗan zare, sai ki ɗaura ɗaurin ma sake-sake. Ɗan rigai, ɗan riga ce ɗan figir-figir, sai ki ɗan yawa ki ɗan duk rabin jikinki buɗe. To shine kwalliyar dare. In miji ya zo kina ƙamshi ga kayan bacci, ni na san ran nan sai an yi salatin annabi. Mala, assalamu alaikum. Allah gata mala. A'a, yau amma kin zo kin haye gado da katon zane da katuwar riga, ko la ilaha illallah ba a cewa. Da haka mata a dinga kwalliya, a dinga ado, a yi da safe, a yi da rana, a yi da dare. Wallahi da haka ake mallakar mai gida. Wata mata akwai wanda ya gaya mani matar shi saboda ƙauyanci ya sanya mata, ya so mata kayan bacci irin na turawa. Matar shi wa aka zo ya ce mata ga wannan kayan, je ki wanka ki sanya, kayan bacci ne. Tana ɗagawa ta ga wata riga da 'yan zaruruwa, ta ce ni ba 'yan iska ba ce. Ka ji wai ba ƙauya. Ke nan gurin 'yan iska ce mai garanti. Ba iska ba ce ba a waje, amma nan gurin 'yan iska ce mai garanti, mai samun lada. Ina nan zan zo lamba ta 14, zan yi magana kan ladubban kwanciyar aure. Ina nan zuwa. Ai ban ma ce komi ba. Ina nan zuwa. Yanzu dai yana so ku gane na uku mine ne? Tsafta. Tsafta da kwalliya ko? To tsafta da kwalliya. Yawwa, afuwan kai, kwalliya da ado ko? Na farko ladabi da biyayya. Na biyu tsafta. Na uku kwalliya. To sai na huɗu. Na huɗu shine haƙuri. Haƙuri. Zo mu zanna, zo mu saba. Zaman aure na haƙuri ne. Ba kullum ne za a dinga dariya ba, ba kullum za a dinga nishaɗi ba. Akwai ranar da miji zai ɓata maki, akwai ran da za ki ɓata mai, akwai ran da za ku ɓata ma juna. A dinga haƙuri. Duk matar da bata da haƙuri ba ta iya zaman aure. Da haka sai an dinga haƙuri. Ki haƙuri da halin mijinki na wadatar arziki, abin da Allah ya hore a ci. Ki haƙuri da ɗabi'u, halayensa na rayuwa. Wani halin mijinki bai iya barin shi, sai dai ki haƙuri. Wani kuma ki ta fama. To dole sai an yi haƙuri da mai gida, sai an yi haƙuri a cikin zaman aure, kuma a yi haƙuri yau da gobe a cikin zamantakewa aure. Na biyar, magana mai daɗi. Magana mai daɗi, iya magana. Wallahi yana cikin abin da za ka auna mace ko zuwa kai zance neman aure. Kayi ka aka kirawo yarinya da ta hito, tun daga hira kai da ita za ka gane in ta iya magana. Mace ki iya magana da mai gida. Mijinki farko ba a ɗaga wa miji murya. Ko da miji na magana ke saki shiru, ba a magana cikin magana. In ya da magana za ki mai da ansa, sai ki mai da sautin ki ƙasa da nashi. Sannan a cikin lafuzza na girmamawa da ladabi da biyayya cikin kalmominki, ba kowace kalma za ki sa ba. Sannan kuma Za ki magana ki lankwasa murya da mai gida. Inda aka hana lankwasa murya in za ki magana da mazan wasu, to an hana a karya murya. Allah ya ce wa matan annabi, ya nisa annabi lastunna ka ahadin minan nisa in ittaqaytunna fala takhda'ana bil qawli. Ya ku matan annabi, ku ba kamar sauran mata kuke ba, in dai kuna jin tsoron Allah kar ku dinga lankwasa murya in za ku yi magana da wani. Domin in kina lankwasa murya mutum zai ji yana son ki, yana sha'awar ki, za ki hallakar da shi. To amma mijinki an yadda in za ki magana da shi ki lankwasa murya, murya ki ta daɗi, ba wai kawai ki dinga magana haka tashi na kwana, to kakka manta dai cehonanmu ya ƙare kuma a taho da manja. Yanzu dan Allah haka ya kamata mata su yi magana? To mace ki iya magana mai daɗi, lafazi mai kyau, kina lankwasa murya wurin magana da mai gidanki yana da tasiri. Magana tana shiga zuciyar mutum kuma tana ƙara maki ƙauna da soyayya. Abu na shidda, kayan ƙamshi. Kayan ƙamshi, mai mai ƙamshi, turare mai ƙamshi, abubuwan da za ka sa. To, abubuwan da za ka sa, za ki sanya masu ƙamshi. Wato ki sa kayan ƙamshi, ki zama kina mu'amala da su, da sanya turaren ƙamshi a ɗakinki, turaren wuta a ɗakinki mai ƙamshi, na cikin abin da ke ƙara ƙauna da soyayya da natsuwar aure. Ka ji matarka na ƙamshi, ka ji gidanka na ƙamshi, ɗakin matarka na ƙamshi. Mace kakki wasa da turare, kakki wasa da kayan shafa, kakki wasa da tsintsiyar ƙanshi. Ɗakin kina ƙamshi, ke kina ƙamshi, yana sa wa maza ƙauna da soyayya taki. Ɗan adam bai son wari, ɗan adam bai son ya ji ɗaki ya gumi. To yana da kyawu a kula da wannan. Abu na bakwai, godiya da yabawa. Godiya da yabawa. Idan mijinki ya maki abu, ki gode, mai gida mun gode, Allah ya sa alkhairi, Allah shi baka lada, Allah ƙara buɗo ma. Duk abin da mijinki ya maki, mai yawa ko ɗan kaɗan, ki dinga godiya. Ba a san mace butulu, mara godiya, miji ya maki ba ko na gode. Kuma wannan godiya ha ba sai abin da ke miji ya mawa ba, ko da na haƙƙin gidan aure ne. Misali, ya sayo shinkafa ya kawo, ya sayo manja ya kawo, ya kawo kayan miya a gida. Kin ga aiki ne na gida, sai ki ansa hannu biyu biyu, mai gida sannu sannu, Allah shi biya ka, mun gode mun gode, Allah ƙara buɗo ma, duk da masara ce ya kawo. Ba wai zaki godiya bane in ya sai maki waya, ba wai zaki godiya kawai in ya sai maki atamfa, a hada abubuwan gida yana ƙara wa maza ƙwarin gwiwa. Da miji ya kina godiya, gobe zai ƙaru. Amma baki godiya a baki a je can ko ma ki rena, to yana kashe wa maza gwiwa. Da haka a dinga godiya ana yabawa akan ƙoƙarin maza. Abu na takwas, murmushi da dariya da sakin fuska da mai gida. Akwai mata masu fuskar shanu. Me ake ce fuskar shanu? Matar da ba ta dariya, ita kullum kai da ita kamar an mata mutuwa kawai. Haka ne, ita ba ta murmushi, ba ta dariya. Wannan illa ce ga mata aure. Abinda miji ke so kullum kina tare da shi, fara'a, fara'a, sakin fuska, murmushi ke da mai gida. In aka yi abin dariya ki yi dariya, yana sa nishaɗi a cikin aure. A ba wai ki dunkum ke baki dariya. Duk matar da bata dariya bata murmushi, ko ranta ya ɓaci miji bai ganewa, domin dama kullum haka ake. Amfanin murmushi da dariya, ran da baki ba zai ce lahiya, jikin ne ya san ba halinki bane. Amma idan halinki ne kullum murtuke, ran da baki lahiya kike murtuke, sai ya shiru, sai ki ce wai kai ba ka ganin ban lahiya, sai ya ce to wa ya gane, saboda baki murmushi. Abu na tara shine iya sanwa, iya abinci, girki. Mace a gidan aure in baki iya abinci ba akwai matsala.
Iyaye 'yan mata, ɗiyanku ku koya masa abinci. Ta je gidan miji ta iya sanwa abinci mai daɗi, abinci kala-kala. Ba wai a yi maki aure ba kina abinci ba daɗi, baki iya abinci kala-kala ba, yana da illa gidan aure, musamman ma kin tadda abokiyar zama, ita ta iya, ke baki iya ba. Ran da aka yi abincinki a ji kunya, ran da ya baki a ji kunya, an kai abincinki gidan sirakai a ji kunya. Abu uku ake so a wajen abinci: ki iya mai daɗi, ki iya kala-kala, ba kullum abinci kala ɗaya ba, sannan ki dinga gamawa kan lokaci. In kalaci ne, kan lokaci an gama. In abincin rana ne, kan lokaci. In abincin dare ne, kan lokaci. To duk matar da ta tsare ma abinci, iya mai daɗi, iya kala-kala, gamawa kan lokaci, ta sallama abinci. Na 10, iya fira. Fira, magana daban, fira daban. Akwai matar da ta iya labari da mai gida. Miji zai dawo aiki, ki dinga bashi labari, labaran nishaɗi, labaran ban dariya, labaran rayuwar duniya. Ya zanna yana cin abinci, kina bashi labarai, kina sa shi dariya, kina sa shi nishaɗi. To irin wannan matai, mijinki bai cika zuwa yawo ba, bai cika fita yawon dare ba wurin abokai ya je fira ga abokiyar firarsa, domin kin iya. Amma baki iya fira ba, dole ya je ƙofar gida, ya je majalisa a ɓata lokaci, bacci kawai zai maido shi. Mata, ku iya zama da mai gidanku, kuna ba shi labari, kuna ba shi kissoshi, labaran rayuwa. Sannan kowane mai gida, ke za ki san wani labari yake so. Idan ke matan malami ce, to labaran addini, labaran rayuwar al'umma shi malamai ke so. Idan mijinki ɗan siyasa ne, labaran siyasa, PDP, APC, APGA, ADC, adawa, gwamnati, mulki mai ci, wace takara, shi mijinki ɗan siyasa ne, ya fi son wannan labarin. Idan mijinki ɗan kasuwa ne, labaran kasuwa, harkar kasuwa, abu kaza ya hau, abu kaza ya sauko, 'yan kasuwa na kaza. Ki iya hannunki, ki san wa kike aure. Idan mijinki ɗan kasuwa ne, kina ta bashi labarin 'yan siyasa, zai ji daɗi? In mijinki malami ne, kina bashi labarin 'yan siyasa, zai ji daɗi? Kowa da hanyarsa. Yanzu a cikin Bukhari ma, Aisha saboda iya labari, in annabi na ɗakinta ta bashi labarai ya yi dariya. Har akwai inda ta bashi labarin mata guda 11 wanda ake ce ma hadisin Ummu Zar'in. Ta ce ma annabi, zan baka labarin wasu mata su 11 da suka yi alkawali ga juna, kowa ba za ta ɓoye sirrin mijinta ba, za ta faɗa. Ta ce to mata ta farko ta ce kaza, ta ce kaza, mata ta biyu ta ce kaza, har zuwa mata ta 11. Annabi na tsit yana jinta. Ta iya ba da labari, kuma annabi ya ji daɗi, har cikin labarin ya yaba, ya ce to ai ni ne Abu Zar'in a gare ki. Ta ce a'a, ai ni kama hi Abu Zar'in gare ni. Hadisin Ummu Zar'in. Yanzu haka nan gurin alagata mala, aikin da nake yi kenan yanzu haka, littafi zan buga kan shi, kun gan shi nan, har na sa mai suna Annurin Lame ala hadith Ummu Zar'in. Littafi ne har na rubuta, ina gama editing ne yanzu, in na gama editing za a buga shi. Kama da waɗannan hadisai guda 10, wannan matan guda 11 da fiƙihun da ke cikin hadisin. To kun ga shi nan guda, har na gama aikin, buga shi kawai za a yi. To wannan labari ne mata aure ke ba mijinta. Ke kuma ina labarin? Ina iya fira? To miji na so in ya zanna da ke, ki iya ba miji labari, miji zai ji daɗi. Abu na 11, yin farin ciki in miji na farin ciki, yin baƙin ciki in miji na cikin baƙin ciki. Ma'ana duk abin da ke damun mijinki yana damunki. In yana cikin farin ciki, ki taya shi ku tare. Yana murna ya samu abu kaza na alkhairi, ya samu kaza, sai ke ma ki murna tare da mijinki. In yana cikin damuwa, wani abu ya faru wanda bai so ba, ko wata asara ta faɗa mai, ke ma ki nuna damuwa, ki taya shi baƙin ciki akan abin da ke damunsa. Yana ƙara ƙauna a zaman aure. Na 12, kyautata mu'amala ga sirikai. Su ne iyayen miji, ‘yan uwan miji. In kina auren mutum, Inna shi innaki ce, baban shi babanki ne, ƴan uwan shi ƴan uwanki ne. Ba wai mijin kawai kike so ba, ke ba ki san uwan miji, ke ba ki san uban miji, ƴan uwan miji ba ruwanki da su, wai ke mijin kawai. A'a, ba za ki zanna lafiya ba. Ki girmama innarsa, ki kyautata mata, ki mata biyayya, ki dinga gaishe ta lokaci lokaci, kina sanwa ana kai mata. Haka babanta, baban shi, ƴan uwan shi ma kina mutunta su, kina da alaka mai kyau, to za ki mallake su. In kika mallake su, za su kyautata maki, za su baki kariya hatta a wurin mijinki. Wala abin nan ba zai idu ba, bari in samu gaba kwana inda an ce akwai tambayoyi ko? Karfe nawa za a tsaya? Ya mai lokacin? To mun tsaya na 12, sauran guda 13. Lokacin dama na kan ba zai isa ba. To amma dai abin da ya samu wannan guda 13, guda 12, a yi haƙuri da su, gaba ta yawa. Mai yiwa ƙila a sa sabon lokaci ko kuma dawowa mai zuwa mun dawo, to za mu yi da sauran abin da ya rage. Almuhimmu dai a gidan aure abin da ake buƙata kyautatawa ke da mijinki da bin dokokin aure, shi ke kawo zaman lafiya da kwanciyar hankali a gidan aure. Idan ko mata tana zaman aure bata bi dokokin aure ba, batun zaman lahiya gare ta babu. Allah ta'ala ya sanya mu dace, Allah ta'ala ya maku albarka, Allah ya ba da zaman lafiya a gidan aure. Wa'anda ke cikin damuwa a gidan aure Allah shi yayi, wa'anda ke zaman lafiya kuma Allah ya tsare. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.